Abubuwa guda biyar da za ka yi mace ta so ka sosai. Na farko, a soyayya ka bar mace ta yi investing fiye da yadda ka yi investing. Me nake nufi da invest? Investing shine ka bar mace ta yi abu fiye da yadda ka yi. Me nake nufi? Shine lokacin da kuka fara soyayya, ka bar mace ta fi damuwa da kai, ka bar mace ta fi kiranka, ka bar mace ta fi fara yi maka magana, ka bar mace ta fi tura maka saƙo, ka bar mace ta ringa yi maka wasu abubuwa ko kyauta ne ba tare da ka tambaye ta ba. Wato a taƙaice ta yi maka abu fiye da yadda kake yi, to za ta fi damuwa da kai, za ta fi son ka, za ta fi jin magananka, za ta fi girmama ka, za ta fi maka biyayya, za ta fi in ta yi laifi ta ba da haƙuri. Saboda ita mace idan tana yin abu fiye da yadda kake yi, to za ta so wannan abun, abun zai jima a zuciyanta, you understand? Kuma za ku jima kuna soyayya kuma za ta so ka sosai. So a soyayya always ka bar mace ta ringa yin abu fiye da yadda kake yi. Yawanci kuskuren da yake faruwa shine namiji sai ya ringa damuwa, yana bata lokaci da yawa, yana kiranta da yawa, yana tura mata saƙo da yawa, yana kashe mata kuɗi da yawa, komai yana yi da yawa. Duk abin da kake yi da yawa, ita mace ba ta appreciating abu da yawa, ta fi appreciating, ta fi godiya da abu kaɗan, ba ta godiya da abu da yawa. Duk abin da ya yi da yawa bai da muhimmanci, bai da daraja a gun mace. Duk abin da ya zama kaɗan ta fi girmama shi, ta fi ɗaukar shi da muhimmanci. Kuma ƙarshen ta yaudara ne yake zuwa bi, za ta yaudare ka saboda ba ta saka a zuciya ba, za ta auri wanda ta sa shi a zuciya. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ka bar mace ta fi kiranka kamar yadda na ce maka. A soyayya idan mace tana kiranka da katinta, ita ta sa kati take kiranka, you understand? Ba laifi ba ne ka tura mace kati fa, amma ina gaya maka idan kana tura mace kati ba za ta kira ka ba. Ba za ta kira ka ba. In fact, kafin ka tura mace waya fa ya kamata ka gane cewa in ka duba balance ɗin mace za ka iya samun 5,000 kati. Baffanta yana tura mata, kawunta yana tura mata, mamanta na tura mata, yayanta na tura mata, babanta na tura mata. So ta fi ka kati a waya ma. Ka ɗauki kati ka tura mata ka ce ta kira ka. Tana da kati ba za ta kira ba ne. Ita mace wanda ya kwanta mata a rai, wanda take son shi take muradi shi take kira a waya. Shi kuma wanda yake son ta sai dai ya kira ta a waya. Ka bar ta ta kira ka da katinta, hakan zai sa mata soyayyanta. Abin da katinta ne ta kira ka, za ta so wannan abun, za ta yi tunanin wannan abun, za ta jima tana jin wannan abun a zuciyarta. Amma idan kai ne kake ta kiranta, ba za ta ji ka a zuciyarta ba saboda me? Kai kake investing so much. Wannan na biyu kenan. Na uku shine kar ka ba mace time ɗinka da yawa, ka ba wa aikin da kake yi da abin da kake neman kuɗi, ka ba shi time ɗinka da kuma lokacin shi. You understand? Idan ka gina kanka, you understand, kana neman kuɗi, mace za ta damu wanda ya damu da aikin shi. Wanda ya damu da ita bai damu da aikin shi ba, za ta damu wanda ya damu da aikin shi. Ya kamata ka san wannan. Na huɗu shine ka gina kanka. Duk wanda ya gina kanshi mace ta fi damuwa da shi. Wanda ya gina mace kuma mace ta fi yaudarar shi ta koma wanda ya gina kanshi. Always ka gina kanka. Kaya ka sa kaya mai kyau, ka ringa neman kuɗi, kana gina kanka. Ita mace ta gan ka da mota, ta gan ka da kaya, ta gan gun sana'anka, za ta ce wannan ya gina kanshi zai gina ni idan ya aure ni. Ta gan ka kuma kai ka siya mata iPhone 17, ka siya mata mota, ka kai babanta haji, amma kuma sana'anka ya zo ya rushe. Ba abin da ya shafi mace. They are loyal to their feelings. Za ta yi dumping ɗinka ta rabu da kai ta koma gun wanda ya gina kanshi. Na biyar shine kar ka zama desperate a soyayya. Kar ka zama mai gaggawa. Tana kira, wuf ka kira ta. Za ta ce wannan bai da wani aiki, ɗan zaman banza ne, yana jiran call ɗina ne, yana sona da yawa. You understand? Ta maka text, wuf ka kira kana cikin farin ciki. Za ta ce kai wannan yana sona da yawa. Wannan bai da wani aiki sai jiran call ɗina. Ka zama too available all the times. Kana so ka zama 24 hours tare da ita. Kar ba ka son wani ya zo gunta, kana tunanin za a ƙwace maka ita. Kana da gaggawa. Ita kuma mace gaggawa is unattractive a soyayya. Mace ta tsani namiji mai gaggawa. Kar ku manta akwai littafi na guda bakwai na soyayya wanda zai taimaki rayuwanka sosai. Duk wanda yake so ya min magana ya ɗauki namba na zai taimaki. In ka siya wannan littafi soyayyanka za ka gyara shi completely. Ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya maka kuɗin littafin, PDF ne za a tura maka shi in sha Allahu. Allah sa mu dace.